Na faɗo wata magana mutane suke mamaki. Na ce mutanen da suke yin faɗa da Malam Lawan Triumph, mutanen da suke faɗa da shi ba wai suna yi ba ne dan annabi. Suna yi ne dan yana karanta Jawahirul Ma'ani. Sun kasa kure shi a Jawahirul Ma'ani, to bari su biyo hanyar da za a hana shi karatu. Kai su da za su samu yau a ce Malam Lawan an yanke mai hukuncin kisa, za a harbe shi a Kalebawa. To ranar za ga biyan kuɗin mota don aje a ga yadda za a kashe Malam Triumph. Da haka abin kiyayya ne, ba wai addini ba ne. Amma menene hujja? Kwanan nan ana cikin rigimar nan, wani yaro a Bauchi ya siffanta manzon Allah da damo. Damo ba dabba ba ne? Me yasa ya siffanta annabi? Da ya siffanta shi da damo, kaji suna yin maganar? To la'alla sai su ce ma wannan a Bauchi ne ai. To a Kano an samu wanda ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi da raƙumi. Kuma wanda malaman masu masarar mafarki ba suka ce in kai mafarki da raƙumi, ko dai zaka haukace, ko zaka shiga musiba, ko zaka shiga bala'i. Amma suka siffanta, ya siffanta manzon Allah da haka. Wanda in mun kalli sahabbai, yana nan a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, wani zai ce mai yayin farkin annabi da annabi sallama, ya ce a ai ba za mu yarda da kai ba sai ka siffanta mana ya gan shi. Yace na gan shi da kaza da kaza da kaza da kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce ko da ka taba ganin annabi sallama, ba za ka iya siffanta shi ba sama da yadda ka siffanta shi yanzu. Ma'ana annabi ya gani. Inda siffofin da muka karanta a hadisai ingantattu su ne siffofin da wannan bawan Allah ya gani. Da Allah mun gane? Amma fa wani saboda ya kare wannan maganar ta alkarmawi, wai yake cewa wai ko bakin mutum ka gani, in dai ya ce ma annabi ne a farki, wai annabi gani. Annabi ne baki, kaga wani kuma wancan wannan fa shi ya kamanta annabi sallama da damo fa, kuma ya zo ya faɗi wannan maganar, amma shi duk ba laifi ba. Da Allah ka san zuciya. Amma da san annabi siyasa, wallahi wallahi da ya tabbata ma Allah yayi laifi, da ni ne na ban mutum da fito in yake shi. Amma tunda bai laifi ba, to ko ina za a je, Malam Lawan bai yi laifi ba, kuma an zauna a shura, Malam Lawan ya gajiyar da duk wanda yake son sai Malam Lawan ya faɗa. Ana yin tambaya, ana yin tambaya, kifi na ganin ka bai jar koma. Hayaki fita nan ko sai ce ga littafi. Malam Lawan ya karɓa, ya karanta, ya karanta, ba kuskuren larabci, ba kuskuren nawu, ba komai. Wannan shine abin da ya tabbata. Mutanen da ba su gane ba da yawa sun gane. Mutane da yawa sun gane. Dakatin da muka fito muka ce bai yi ba, ai mun san bai yi ba. Da yayi zaka je mu gum, saboda manzo Allah salama ya fi uwayenmu maza, ya fi uwayenmu mata, ya fi matanmu, ya fi ƴaƴan yadda aka yi. Ya duk muhawalar da zai dan ya halaka wannan yaro. Au bai ba. In ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ti kana sai kuma ya wuce. Amma sai mai dabara ya ce a tara mutane, a ɗaure shi a wani fili, a ɗauka daga cikin wannan jakar kibiyarsa, in za a harba a ce bismillahi rabbil gulam. Yaron da aka yi ta ƙoƙarin a kashe shi a kasa, sai aka ya faɗi ya mutu. Mutane suka ce ah, wannan yaron fa an yi a kashe shi an kasa, amma ana kiran rabbil gulam sai yaro ya mutu. Suka ce amanna bi rabbil gulam. Haka mai zaka ji mutane suna ce ashe bawon Allah na sharri aka yi masa, ashe yana da dalili, ashe yana da hujja. Wani dan jarida abin da ya faɗa kenan, ya ce wallahi na ɗauka Malam Lawan bai da hujja, ashe yana da hujja. Mutumin da bai da aiki sai ya haɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam, sai koyi da shi, sai a zo a mai sharri. Da ma fitowa kuka yi tun wuri kuka zo ka ce mana a'a, mu abin da ba ma so karatun jawahirin Allah da Allah kusa ya janye. Ana magana ta wuce, sai mu duba yiwa haka. To da haka ƴan uwa, manzo Allah sallallahu ba wasa ba ne, ba wanda muke daidaita shi tare da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A gurguje, abu na biyar, sakamakon ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son annabi, me sakamakon ka? Hadisin Bukhari, hadisin Anas. Wani balaraba kawai zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sa'a, ya ma'aikin Allah, wai wannan alkiyamar da ake faɗa yaushe za ta tashi? Manzo Allah sai ya tambaye shi, ma a'adatta laha, Me ka tanadar mata? Sai ya ce hubbullahi wa rasuli. Sai ni ba yawan sallah, ba yawan azumi, ba yawan zakka, ni ban da komai ban da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa anta ma'a man ahbabta. To kana tare da wanda kake so, shine Allah da manzon Allah. Yanzu wanda yake tare da Allah da manzon Allah zai shiga wuta? To kaga duk cikin masallacin da insha Allah dukan mu yan aljanna ne. Insha Allah ta'ala. Shi sa wani sa'in yan bid'a sai kalle mu suka ce makiya annabi. Eh, ba daɗi a ce ma baka san annabi, amma an kai tunani ka gane ƙarya suke yi. Dan wallahi tallahi billahi mun fi su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in sun ce mun bi su ba, mu mun yarda daga yau a daina bin maganar kowa sai maganar Allah, sai maganar manzon Allah sallallahu alaihi sai maganar sahabbai, a zuwa addini haka. To Anas dan Malik da ya ruwaito wannan hadisin sai ya ce wallahi ban taɓa ganin ranar da musulmai suka yi farin ciki bayan samun shirya zuwa ga musulunci irin wannan ranar. Me yasa suka yi farin ciki? Da manzo Allah ya ce anta ma'a man ahbabta. To su kuma duka sun san suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka suna tare da shi a ranar alkiyama. Dukan mu nan yanzu za mu tashi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin muna son Allah, muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya yan uwa, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine girmama shi, mutunta shi akan inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. To dole sai an girmama shi, an yi ladabi tare da shi, a kaunace shi a cikin rai, a girmama shi, a tsarkake kalmomi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mutunta shi, a kimanta shi. In kai haka kana daga cikin wanda suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kana tare da su a ranar alkiyama. Wani sahabi kawai manzo Allah ya ga yana ramewa, yana ramewa. Yace kai bawan Allah, me ya same ka? Yace tunani guda ɗaya ne ya ma'aikin Allah. Shine kullun tunani na yanzu a duniya ga nan ido na yana koshi da ganinka. Kullun ina tare da kai ina jin daɗi, amma an je lahira ban sani ba ko zan shiga aljanna. Kai kuma dole tabbas kai dan aljanna zaka shiga. Aljanna ma wata tafta kowa. Yace to ya ma'aikin Allah, ban sani ba ko zan shiga aljanna ko ba zan shiga ba. Sannan kuma in ma na shiga aljanna kai ma ka shiga, ban isa in je inda zaka je ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kwantar da hankalinka, kana tare da wanda kake so a ranar alkiyama. Wannan yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a can Firdaus. Ka ji sahabbai saboda san Annabi har ramewa suke dan kasa rabu da shi. Ramewa suke. Lala mun gane? Haka mu dage duk wannan propaganda da yan bid'a suke yadawa, Ahlus sunna ba sa san Annabi, so suke su bata mu a gurin al'umma. Amma su sun san kullum, wato yana daga cikin abin da zaka sarawa, wato wata magana ta Professor Makari, tare da dukkan matsalolinsa. Amma Professor Makari wata ran ana cewa Ahlus sunna ba sa san Annabi, ya ce ƙarya ne. Ya za a ce Ahlus sunna ba sa san Annabi? Mutumin da kullun neman hadisin Annabi yake yi aiki da shi, kuma ka zo ka ce ba ka san shi. Kaga gaskiya ita ce abin da maki ya faɗa. Wallahi sun san muna san Annabi, sun san muna so, sun san mun fi san Annabi. Muna ganewa? A'a, kiyayya ce irin ɗaya da suke kafirai suke yi wa musulmi, irin wannan kiyayya suke mana. Dole sai an bata mu an ce mu mutanen banza ne. Shi yasa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce hakika ya ma'aikin Allah, abin da suke gaya ma mun san yana damun ka. To amma ka sani a cikin ransu ba ƙaryata ka suke ba, jayayya suke da ayar Allah. In sun ce mana makiya Annabi muna damuwa, amma mu sani a zuciyarsu sun san mu masoya Annabi ne. Kawai jayayya suke da mu don su bata mu a cikin al'umma. Kuma wannan ƙarya da suke mana, walaqad kudibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudib. An ƙaryata manzanni da yawa kafin zuwa kiyama aikin Allah, sun yi haƙuri. Wa udu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Ai labarin manzanni ya zo ma da irin cutarwa da aka musu, da irin maganganun da aka faɗa a kansu. Mu ma da haka za su ci gaba da faɗa, su ce mana makiya Annabi, su ce mana wahabiyawa, su ce mana ƴan izala, su ce mana kaza. Kaga da sun ce mana ƴan izala, A wannan cewa 'yan izala ba ɓata mu da musiba. Aka ce akwai wani ma da ya tashi yana so wai ya nuna ba shi ba babansa saboda tsabagen izala, wai sai rago ya mai uban ya ce to ba dai rago kayan kamar ranar suna ba, to na biya ka. Wani kuma aka ce ya sai ƙwaryar nono ya kaiwa ba, sai ya ce ai nono ne da kika ba da sha bai kai cikin ƙwaryar nan ba, to gashi na biya ki. Ko kuma a ji a hoton kan jaki a ce ɗan izala mugun bawa jakin banza la'ananne. Da an yi wannan ya zo ya wuce, ya wuce, duka wannan ya zo ya wuce. Kusa gare wannan sun yi sharrin, sun yi sharrin, aka dawo wahabiyawa. Da ana gaya mana, mu ko mun gaya musu, in suna so san hakikanin sunanmu, babu laifi ku ce mana 'yan izala, dan mu 'yan izala ne. Babu laifi ku ce mana 'yan salafiya, dan mu 'yan salafiya ne. Babu laifi ku ce mana wahabiyawa, dan mu wahabiyawa ne. Kai in ma kana so kai ƙurinƙun ka ce waɗannan ƴaƴa ne da jikokin gumi, duk mu ne. Wannan duk ba wani abu. Amma duk wanda ya ce mana makiya annabi, mu ba makiya annabi ne, tsakanin mu da shi Allah ya isa. Tsakanin mu da shi Allah ya isa. Da haka mu ba makiya annabi ne, masoya annabi ne. Kuma duk wanda ya faɗi wannan tsakanin mu da shi, duk wanda yake makiyin annabi, muna roƙon Allah ya ɗaiɗaita shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi, Allah ya sa wutar jahannama ya taimako masa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.